Tarihin rayuwar malam da shekarun malam.
Ito, kasan nake mu ba 'yan takarda ba ne, wato ba za mu san ainihin lissafin ainihin shanin watannin ainihin Turawa ba. Sai dai a cikin gami da ainihin wato ainihin watanninmu na Arabiya, wato an haife ni ne dai wato 1300 wato da 30 hijira.
Na'am. Kamar shekara nawa kenan yanzu?
Kamar za a samu yanzu da kai wata zuwa 77. Da kamar shekarar kenan.
Inda aka haifi malam.
Eh?
Inda aka haifi malam.
Inda aka haife ni?
Na'am.
To an haife ni a Kano, kuma a wannan unguwa Kafanga, a kuma wannan gidan da muke ciki yanzu kai.
Na'am. Farkon malamin da aka fara haɗuwa da shi a wajen neman ilimi.
To farkon malami na ubana, a wurinsa na karanta Ƙur'ani har na sauka, kuma duk abin da za a karanta daga ainihin karance-karance wanda ake karantawa tun daga ainihin rashada har zuwa lawali, to duk abin da ke karantawa to a wurin uba na karanta da farko.
Ko za a iya tunawa da abokan karatu na wannan lokacin?
Kwarai.
Kamar su wane ne a wannan lokaci?
Abokan karatu na a wannan lokaci da muke tare da wani ubana kamar ainihin Imalaja da ainihin Garabegu.
Su kenan?
Ita kuma da yawa wannan muka yi karatu nan wani ubanmu kamar tare da nake ga maka.
Na'am.
Kamar Allah jan Mala Adu Mai Fata.
Na'am.
Mala Adu Mai Fata wa Malam Tangala a rubuta.
Na'am.
Na ni kenan aika.
Wannan duk suna nan da ransu a yanzu ko duk sun riga yin?
A yanzu akwai Mai Laja yana nan.
Na'am.
Alhaji Mai Laja yana nan.
Na'am.
Amma kuma sauran sun rasu, sauran sun rasu.
Na'am. A bayan nan?
Bayan nan na wato mai gidanmu ya tura ni wurin Malam Rabi'u, Malam Rabi'u ban Malam Isaka Rabi'u.
Na'am.
Na karanta Qur'ani a wurinsa da kuma littattafai na tajawidi da nahawu.
Na'am. Kowane matsaloli aka haɗu da su a lokacin neman ilimi a wannan lokaci?
To, ba mu gamu da wani lamari mai wahalarwa ba. Tun da ke muna cikin gatan mu.
Bayan an gama karatun Alkur'ani mai tsarki a wajen Malam Rabi'u, ko ina malam ya tafi neman ilimi?
Eh, na tafi wurin babban malamin Malam Abubakar Mijin Yawa.
Shi malam?
Kuma Malam Abubakar Mijin Yawa.
Na'am. A nan Kano?
Eh, ne yake bugen ruwa. Babban malami ne. A lokacin sa ba kaman sa. Shi wurin Malam Salga.
Na'am. To a wajen malam Mijin Yawa, a iya tuna da abokan karatu na wannan lokaci?
Kwarai kuwa. Malam Atiku, Malam Tijjani, Malam Shehu mai rasuwa kwanan nan.
Na'am. Malam Tijjani Zangon Bare Bari.
Eh.
Da Shehu Malam Atiku.
Eh.
Na'am, da Shehu Mai Na'am.
Malam Hula.
Duk kun yi karatu da su kenan a Na'am.
Duk mun karatu su a wurin.
Bayan nan sai malam ya tafi ina?
Ya na da wurin Malam Mamudu, sarkin Malam Salga.
Na'am.
Malam Mamudu.
Na'am. Malam Mamudu Salga kenan?
Eh, ba fa wannan dan Malam Salga ba.
Na'am.
Malam Mamudu sarkin Malam Salga.
Na'am.
Wanda ya sallaci Malam Salga.
Na'am.
Babban malami, duk malam malamai.
Na'am. Ko da me da me malam ya karanta a wajen malam Mijin Yawa Da wajen Malam Salga?
Abin da kan wurin malam cewa altawan Arabiya da sufanci. Abin da kan wurin malam daga fikihu.
Na'am.
Abin da kan wurin Malam Mudu nahawu.
Na'am.
Daga nan sai na tafi wurin alƙalin Bichi, Malam Madafa.
Ko me aka karanta wajen alƙalin Bichi a wannan lokaci?
Shi ma Arabiya na karanta.
Na'am.
Na tafi kuma malam na Kabara, malam tsugune.
Na'am.
Na karanta tauhidi.
A wajen Malam na tsugune.
Malam tsugune.
Na'am.
Tauhidi.
Na'am. To a wannan lokacin malam ko tare suke da wa'annan abokan karatunsa na wajen Malam Mijin Yawa?
Na'am.
A wannan lokaci.
Eh.
Ko kuna tare da su Malam Shehu Mai Hula da Malam Tijjani Zangon Bare Bari da Shehu Atiku?
Zuwa wurin
Gurin malam inda malam ya karanta Arabiya a wajen Malam Na'am.
Mijin Yawa. Kwarai muna tare.
Na'am. Har zuwa wajen alƙalin Bichi duk kuna tare?
Malam Shehu wanda muke tare.
Na'am. Malam Shehu Mai Hula.
Da shi muke tare wurin alƙalin Bichi da Malam Nasiru Kabara.
Na'am.
Zuwa wurin alƙalin Bichi.
Na'am.
Kamar da muke tare Malam Nasiru zuwa wurin ubansa, malam sulkinsa Malam Tsugune.
Na'am. A gurin Malam na tsugunne shi ne aka karanta Na'am.
tauhidi.
Kuma tare da Malam Nasiru.
A yawa, shi ke mun bita.
Na'am. Daga gurin Malam na tsugunne, malam ko ina kuma aka tafi?
Na je Katsina.
Na'am.
Wurin Malam Salihu Gatarin Baki.
Na'am.
Na karanta fiqihu.
Na'am. Kowane irin littattafai aka karanta na fiqihu a wajen Malam Gatarin Baki?
Zakaki, lamin Zakaki.
Na'am.
Zakakiya.
Na'am. Da Na'am.
Shikenan.
Daga nan?
Na je Zaria.
Na'am.
Wurin sama Maki Shaƙu.
Malam Ishaqa a Zaria.
Maki Ishaqa.
Maki Ishaqa.
Maki.
Na'am, a Zaria. Ko me malam ya karanta a wajen malam a Zaria?
To na yi sauraro, amma na karanci wani abu kaɗan a cikin Kaukabu.
Na'am.
Da
Kaukau.
Da Kaukabu da Alfiya.
Na'am.
Alfiya ta Dan Maliki.
Na'am. Alfiya. Shi Kaukabu ilimin mene ne?
Usul.
Na'am, ilimi ne na usulu.
Usul fiqh.
Usulul fiqh. Na'am. Daga nan sai malam ya tafi ina?
Na tafi ko ina ba.
Na'am.
Sai Kawala.
Na'am. To kafin malam ya je Kaulaha, sai haɗuwarsu da Shehu Ibrahim Kaulaha.
Shi ne.
Da tarihinsa zuwa Kano, da dalilinsa zuwa a Kano nan, shi Shehu.
Eh, dalilinsa dai dan ya ziyarci masoyinsa shine Bayero.
Na'am.
Cika alkawari da shi yake zai ina so ya zo garinsa, to kuma cika alkawari zuwan dalilin zuwan su kenan.
Na'am.
A nan makaru.
To lokacin da aka haɗu da Shehu, wace irin tarba Shehu ya gani a wajen wanda aka wa, wace irin karɓa Shehu ya gani yayin da ya zo Kano, da irin karɓar da ya samu a wajen malamai, da irin taffar da aka bashi?
To ka san zuwan da ya da farko, wato ba zuwa ya kwana 6 ya kaɗai da ya zo, shi kaɗai kuma ya zo. To da ya zo ya sauka a gidan Sarkin Katsina nan kusa da masallacin Juma'a. Sannan shi Malam Abubakar.
A nan Kano kenan.
Eh, Malam Abubakar shine Malam Abubakar Wali, shine kuma yake kadam da shi wurin wanda ya wurinsa. To kuma mutane kaɗan ne suka sa da shi. Amma ni na cikin wannan sa da shi, da Malam shi mai hula shi ma sa da shi. Amma Malam Tijjani ba su haɗu a wannan lokacin ba.
Na'am. Shi Shehu Malam Tijjani Zangon Bare Bari.
Bai sa da shi ba.
Ba su sadu da Shehu a zuwansa na farko Na'am.
ba salo ba.
Sai daga nan shi ne malam ya samu zuwa Kaulaha.
Eh, to daga sannan kuma muka tafi Kawala.
Tarihin ziyarar ka zuwa Kaulaha Da irin abubuwan da ka haɗu da shi a Kaulaha, da irin abubuwan da ka gani, da irin abubuwan da ka amfana da su a Kaulaha ɗin.
To, tarihi mun je dai 1366 hijiranmu, hijiriya.
Na'am.
1366.
Kamar shekara nawa kenan yanzu?
Don ka duba 40 da dai kenan.
Kamar shekara 41 kenan. Na'am. Kamar shekara 41 kenan da suka wuce zuwan ka Kaulaha kenan na farko.
Wannan domin yanzu da 80 da 88 ne ko?
Da bakwai.
Da bakwai.
Shekaru 42 kenan. Na'am, da zuwan ka Kaulaha. Sai abubuwan da aka amfana da su a Kaulaha, da irin abubuwan da aka gani, da irin tarbar da aka samu, da irin
A wannan da mu daidai, wato walillahi alhamdu, ba mun je ne neman karatu wurinsa na ilimin zahiri ba. Abin da muka je wurinsa, wato kenan neman fahimtar ilimin baɗinin, wato ilimin ɗariƙa, baɗinin ɗariƙa, ba zahirinta ba.
Na'am.
Dan ɗariƙa tana da zahiri, tana da baɗini. To baɗinin muka je nema a wurinsa.
Na'am.
Shi ne ainihin wato kenan ma'anan baɗini, mu san Allah yadda ya kamata. To shi ne muka je a wurinsa. To mun samu kuma kyakkyawan karɓa wurinsa da shi da mutanensa. Kuma wallahi alhamdu mun samu abin da muka samu.
Shi ilimin baɗinin nan ko ya mala ake fassara shi da Hausa?
Shi na ce sufanci da muka ce da kai.
Na'am.
Mun karanta shi a wurin malamin yawa.
Na'am, na'am, shi ne tasawuf.
Yin sau.
Na'am. Wato malam an yi karatu kenan a wajen shehu.
Eh.
Na'am, na ilimin tasawuf.
Sai na yin tasawufi, amma ba takarda ba.
Na'am.
Laƙanawa dai.
Na'am, na'am. Ko a wannan lokacin malam da abokan karatun suka tafi?
Eh, ni mun tafi da Malam Tijjani da wani wani Alhaji Mazadu, kuma uku.
Na'am. Nan da shehu. Alhaji Tijjani da
Da almajirinsa Malam Alhaji Mazadu.
Na'am. Yana nan da rai Malam Mazadu?
Sun rasu.
Sai a Kaulaha ɗin dai.
Ha?
A Kaulaha an samu kaman kwana nawa ko wata nawa?
Wani zuwa da muka yi, mun kwana wurin ko mun yi kwana wurin 30 da 30 dai za a ce don abu.
Wata ɗaya kenan. Ana karatu na ilimin Na'am.
Yawa.
Bayan wannan sai malam ya dawo gida.
Sun da gida.
Na'am. Sai aka ci gaba da karatu.
Sai aka ci gaba da karatu.
Na'am. Ko a cikin abokan karatun malam ko anne ne a wannan lokacin suka ba shawa da irin gwagwarmayar da aka sha da abokan karatu a wannan lokaci?
Na'am.
A wannan lokacin na neman ilimi da abokan karatunka na wannan lokaci, kowace irin gwagwarmaya aka sha da su, da irin ba da sha'awa da ɗalibai suke na wannan zamani, da irin yadda suke tafiyar da harkokinsu na neman ilimi a wannan lokaci?
na Su almajirai?
Na'am.
Wani alhamdu, ai kuma ka san je sha'anin karatukan namu suna, muna karanta da su, ka san littafan da ake, kowa da littafinsa, ba littafi yake guda ɗaya ba, kowa da littafinsa ake karanta masa shi. To kowa alhamdu ana karanta su kuma suna fahimta. Tun daga wato kamar ni walillahi alhamdu da ubana ya rasu da kuma ba mu naɗe buzu ba, sai na ci gaba da karantarwa da almajiran ubana da nawa wanda daga sun suka zo baya, kuma aka ci gaba da karatu.
Na'am. A abokan karatun malam wanda suka yi karatu da shi tare,
Kana nufin su Malam Tijjani kenan?
Na'am, kamar su Malam Tijjani.
Su Malam Shehu.
Na'am, su Malam Shehu mai
su Malam Atiku.
Na'am.
To mun zauna su lafiya lau gaban malaman nan.
Na'am.
Kanmu ɗaya ne, ba wani saɓawa.
Na'am. A wannan lokacin, a cikin kaɗan daga cikin su abokan karatun malam, abubuwan da suka fi mai da hankali a kan shi a wajen neman ilimi, a cikin fannoni na neman ilimi.
Ai duka abin da na gaya maka nan muke yin nan, duk su ma su suke yi. Fikihun ne dai da Arabiya da ainihin littafan ɗariƙa ta sauku.
Sai kwaranyar faira a nan Kano bayan zuwan Shehu da yadda ta sami intishari.
Shi to ka da kaman da muka ce kai mun je ɗin nan mun dawo. Da muka dawo nan kuma, wallahi alhamdu, kuma kowa almajiransa ya kama hannunsu gwargwado. Waɗansu sun samu buƙata a hannunsa, kamar shi Malam Tijjani, su Malam Abdullahi, su Malam Rabi'u, su Malam Saka nan kuma garin kamar su Malam Abdulkadir ɗan Koli da kuma su waɗansu da dama. Kuma kowa dai ya sami almajirai wanda ya ɗanɗana musu irin abin da shi ma ya ɗanɗano. Kuma daga baya sai Shehu Hadi ya zo, to sai kuma abin ya bunƙasa. Ya samu almajirai da yawa, Shehu Hadi.
Shi Shehu Hadi mutumin ina ne?
Murtani.
Mutumin Murtaniya ne. Daga Kaulaha ya zo ko daga can Murtaniya?
Daga Kaulaka ba mun almajirin Shehu ne.
Na'am.
Daga Shehu ne turo shi dan ya ƙarfafa bayan mu.
Na'am, na'am. Daga nan, daga zuwan Shehu Hadi, sai me ya faru?
Shi kenan sai aka yi ta yin tarbiyya.
Na'am.
Kuma shehinai suka ta zuwa.
Na'am. To, na'am. A lokacin da Shehu ya zo, da zuwan Shehu Hadi, ko a wani lokaci, a zamanin wani sarki ne daga cikin sarakunan Kano?
Bayero.
Na'am.
Sai Kano Bayero.
Abdullahi
zuwa Bayero. Abdullahi Bayero, har zuwa Sunusi, har zuwa kuma.
Na'am. A zuwa lokacin Sunusi.
Duk suna da zuwa.
Na'am.
Har Ado, wani da Shehu na zuwa.
Na'am, na'am. To a wannan lokaci na tsarin neman ilimi na wannan zamani, in ɗalibi zai fara neman karatu, ko da me yake fara, ko kuma sai ya shawarci malami, ko kuma ya tsarin makaranta yake a wannan lokaci?
A yawan dai almajiri ya zo gare mu nan ko?
Na'am. Eh.
A to ai kaga dai su Ashmawi ne.
Na'am.
Ahalari kuma da kanan ke ta yake somawa ko?
Na'am. Ko a tsarin makaranta yake a wannan lokaci, in za a nemi ilimi, ana karantarwa ne kamar a zaune a soro, ko kuma ana tsari ne kamar na zamani na aji?
A sannan ka san daga can, tun daga farkon karantawan mu da iyayenmu da mu har zuwa zo, ai ba mu da kujera.
Na'am.
Sai da kan buzu.
Daga lokacin da malam yake neman ilimi zuwa yanzu, ko an rubuta littattafai kamar nawa?
A wannan ne suna da dama, suna da dama ta wajen rubuta.
A iya tuna da ɗan kaɗan daga ciki?
Kwarai kuwa.
Na'am. Kamar?
Akwai Kitabu Taisiri. Fikihu ne na can aure ne.
Na'am.
Akwai Mir'atul Shubbani. Mir'atul Shubbani littafi ne.
Na'am.
Ila saboda matasa, da ladabi ne ga matasa.
Na'am.
Akwai Mar'atul Hiwani.
Na'am.
Mir'atul Hiwani.
Mir'atul Hiwani.
Suna da dama dai.
An ci gaba. Sai a ɗan matso daga nan ko za a samu abin da za a ci. Suna yin gajarta, ana son bayani.
Bayani sosai a kansu. Kamar an tafi zuwa sarkin Kano, zuwan Shehu Ibrahim ɗin nan, sai a ce kamar ko alƙawari suka yi da sarki.
Ba, saboda ainihin muhimmancin tarihinku da muke buƙatar ainihin mu samu, wanda kuma ainihin zai zamo ainihin izina ga waɗanda ainihin ake tare da su a halin yanzu da waɗanda kuma za su zo nan gaba. Muke so akramakallah ya mana bayani dangane da ainihin tarihin ainihin rayuwarsa, musamman dangane da sha'anin ainihin neman karatu da kuma malaman da aka zauna tare da su.
Shi to ai wannan ai duk mun riga mun gabatar.
Na'am.
Da can dai haihuwa an faɗa.
Na'am.
An ce shekarun da ana ganin yanzu 77.
Na'am.
Ana ganin dai shekarun 77.
Na'am.
To kuma na ga masa na ce a nan Kano aka haife ni.
Na'am.
Kuma a wannan unguwa tamu ita ce ainihin Kakanga.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kuma wannan gida namu.
Na'am.
Da kuma wannan gida namu.
Na'am. To kamar akramakallah, dangane da bayanin da aka yi a cikin littafin da kuka wallafa na Mir'atul Haqqi, dangane da malaman da kuka yi karatu a hannunsu, daga ciki akwai shehi ainihin walidinku na.
Sai na ce, na ga masa na ce, wato ainihin wanda fara karatu a wurinsa mahaifina.
Na'am. Na'am.
Malam Hassan.
Na'am.
Da Malam Dukku.
Na'am.
To wurinsa karanta Ƙur'ani.
Na'am.
Kuma na fara karance-karance wanda duk da abin da ake karantawa.
Na'am.
Na daga tun daga ainihin Rashada.
Na'am.
Har zuwa Lawali.
Na'am.
Su Maƙama.
Na'am.
Su Sha'ara.
Na'am.
To duka a nan wurin mai gidanmu makaranta.
Na'am.
To amma sanda na sauka Ƙur'ani.
Na'am.
To kuma ya miƙa ni wurin Malam Rabi'u.
Na'am.
Kuma Malam Shaka.
Na'am.
Na ƙara sauka Ƙur'ani na.
Na'am.
Kuma na karanta littafan tajawidi.
Na'am.
Da ƙira'a.
Na'am.
A gurinsa.
Na'am.
Kuma na karanta kuma Mulaha.
Na'am. Na'am.
To kuma shine daga nan na ta wurin malamin yawa.
Na'am.
Na yi karce-karce a wurinsa.
Na'am.
Duka littattafan Arabiya na karanta wurinsa.
Na'am.
Da littattafan ɗariƙa.
Na'am.
Kuma daga nan na tafi wurin Malam Sarga.
Na'am.
Na karanta ainihin fiƙihu.
Na'am.
Kuma shi ne bayan ɗariƙa.
Na'am.
Bayan an dawo daga zawiya.
Na'am.
Kuma na je wurin Malam Mahmud na Malam Sarga.
Na'am.
Shi ma na karanta Arabiya.
Na'am.
Kuma na je ainihin wurin Malam Alƙalin Bushi.
Na'am.
Malam Madafa.
Na'am.
Shi ma na karanta Arabiya.
Na'am.
Kuma na je Malam Tsugune.
Na'am.
Shi ma na karanta tauhidi.
Na'am.
To wannan duka a kan karatu na wannan lokaci.
Na'am.
A wurin malamin Jewa da ainihin Malam Mahmud da wurin Malam Sarga.
Na'am.
Da Malam Atiku ne.
Na'am.
Da Malam Tijjani da Malam Shehu Mai Hula.
Na'am. To ko da ke akan kula, kafin aje kan waɗancan, kamar dangane da abokan karatu a nan a wajen walidi, ko za a iya tuna waɗansu daga cikinsu?
Eh, na gaya masa.
Na'am.
Na ce kamar mun zauna nan da farko na karatun Qur'ani game da mai laja.
Na'am.
Da Garba Begu.
Na'am.
To ma kuma nan muka zama ilimi.
Na'am.
Da ainihin Malam Ali Mai Fata.
Na'am.
Da ainihin Malam Ibrahim Ɗan Caro.
Na'am.
Da su Malam Chado.
Na'am.
Da su Malam Sule.
Na'am.
Da su Alhaji Shehu na Abba.
Na'am.
Da shi kansa Alhaji Abba Lekon.
Na'am.
Da kuma sauran mutane da dama dai a nan wani mai gidanmu.
Na'am. To daga nan ne kuma sai aka tafi zuwa ga ainihin Sheikh Malam Rabiu wanda Rabiu.
To wajen Malam Rabiu, sai kuma a can Can mun zauna da su Malam Musa.
Na'am.
Da su Malam Dalhatu.
Na'am.
Da Malam Dagwagwo.
Na'am.
Da Malam Yakubu.
Na'am.
Kan malamin.
Na'am.
To duk mun karatu sannan.
Na'am. Na'am. To akan kalla, ko da yake ainihin du'a cikin waɗannan wakatai ba za a rasa waɗansu abubuwa muhimmai na tarihi waɗanda ainihin ake tuna da su a waɗannan wurare da waɗannan abokan karatu da ake tare da su ba, wanda yake ainihin abubuwa ne muhimmai wanda ainihin ana tuna da su, wanda kuma yin bayanin su zai zama ainihin ilimi babba ainihin ga al'umma da za muke tare da su a halin yanzu da waɗanda za su zo nan gaban mu kuma. To ko za a iya tuna waɗansu abubuwa waɗanda suka faru a wannan lokaci, musamman dangane da irin yanda masu neman ilimi suke ainihin dukufa akan neman ilimin da kuma ainihin girmama ilimin kansa da kuma malaman da suke neman ilimin a wajensu?
Sai to, lalle kam su Malam Atiku da duk da na ga waɗannan mun ma mun himmatu ƙwarai da yin karatu wurin malaman namu.
Na'am.
Kuma gwagwaron iko muna yi na daga ainihin girmama ilimi da ainihin su malamai.
Na'am. Na'am.
Domin ko sun ce mu yi wani abu, ko suna son mu yi, to za mu yi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ba na mancewa kamar muna zuwa gonar malamin yawa.
Na'am.
A can take wurin wato wajen gari.
Na'am.
Wurin rijiyar zaki.
Na'am.
Mukan je mu noma.
Na'am.
Mu dawo.
Na'am.
Kuma a sai ka ce a can bayan da ba ma zuwa.
Na'am.
Kuma shi ma irin abin da don ni kaman ɗan mara malamin ne.
Na'am.
Kwarai da gaske mun yi daidai ikon mun yi.
Na'am.
Shi kuma Shehu ƙwarai ya yi hidima a ilimi, don a lokacin nan ko shi.